Bello wani hamshaƙin attajiri ne da yake a maƙwabtan ƙauyensu. Ya nufo ta da kyautar adon gwal. Abida, ya faɗa cikin ƙarfin hali, kin cancanci kyauta mafi kyau. Abida cikin ladabi ta ƙi karɓar dukiyar da ya nufo ta da ita. Sai ga wani mutum mai suna Ɗanlami, dogo ne, kyakkyawan jarumi, ya nufo gurinta yana taƙama da jarumtakarsa, ya nufo wajenta. Abida, kina da kyau kamar taurari, ni kuma ina da ƙarfi kamar zaki. Wannan ba shi ne abin da nake so ba, ƙarfi kaɗai baya samar da ƙauna. Ina fatan za ka nemi wadda ta dace da kai, Ɗanlami.
Voice of Sadi.
Sadi ce, a yau ina ɗauke da tatsuniya ta musamman akan wata ma'abociyar bibiyata mai suna Abida. Dukkanin mai son a yi masa tatsuniya, to ya dinga danna min comment da sharing da kuma like a dukkanin bidiyoyin da nake ɗorawa. Dukkanin masu bibiyata, ina ganin saƙonninku, ina godiya, Allah ya bar zumunci. Labarin wata kyakkyawar budurwa da kowa ke son ta. A wani ƙauyen Gidan Dabo wanda ke tsakanin tsaunuka, wanda yake cike da filayen noma, akwai wata budurwa mai suna Abida. Abida ta kasance shahararriya a dukkanin ƙauyen saboda kyawunta na ban mamaki. Mutanen ƙauyen suna matuƙar ƙaunarta saboda Abida kyakkyawa ce, fuskarta fara tas, sannan tana magana cikin tausasawa da kuma daɗin murya. Fatarta ta kasance tana sheƙi tamkar wani gwal, idanuwanta suna lumshewa tamkar wani ruwan kogi, murmushinta kuwa yana ƙayatar da duk wanda ta kalla. Tun tana ƙarama, Abida ta kasance tana zaga dukkanin ƙauyensu, kuma duk wanda yake a ƙauyen ya san ta. Kowa yana yaba mata, duk daga kan tsofaffin mata da ma mazaje, yara da manya. Kowa yana matuƙar yabawa yadda Abida ta tashi da tausayi da kuma taimakon mutane. Abida ta kasance mai tawali'u da tawakkali da kuma tsoron Allah. Ba ta cin haƙƙin kowa, koyaushe tana taimakawa mahaifiyarta, wato Hajiya Safiya, a gidanta, inda take ɗiban ruwan rafi, tana ziyartar manya-manyan mutane domin samun labaransu irin na da. Duk da kyawunta da yawan masoyan da suke son aurenta, amma Abida ba ta nuna sha'awarta ga kowane namiji domin ta aure shi. Ta yi imani cewa zuciya mai kyau ta fi dukiya ko kuma wani abu mahimmanci, kuma tana son ta auri wanda ya dace da ita, wanda zai so ta ba don kyanta ba, wanda zai zauna da ita da zuciya ɗaya. Wata rana ƙauyen sun gudanar da gagarumin biki don girmama lokacin girbi. Jama'a daga ƙauyuka da ke kewayensu duk sun zo ƙauyen Gidan Dabino domin yin murna. Kasuwa ta cika da ƙyale-ƙyale da kaɗe-kaɗe kala-kala, ga ƙamshi da ‘ya'yan itatuwa, sai ƙarar ganguna kawai kake ji yana fita a cikin iska. Abida sanye take cikin wata atamfa mai sauƙi amma kuma mai kyau, blue ce wacce ta yi daidai da sararin samaniya. Ta halarci wannan taro tare da ƙawayenta. Ana cikin wannan biki ne Abida ta lura da wasu mazaje waɗanda ke zaune a gefe suna ta kallonta. Malam Bello wani hamshaƙin attajiri ne da yake a maƙwabtan ƙauyensu. Ya nufo ta da kyautar adon gwal. Abida, ya faɗa cikin ƙarfin hali, kin cancanci kyauta mafi kyau. Ina so in aure ki, zan wadata ki da kowane arziki a Gidan Dabo. Amma sai Abida cikin ladabi ta ƙi karɓar dukiyar da ya nufo ta da ita. Ta ce, gaskiya Malam Bello, ba zan karɓa ba, ina yi muku fatan alkhairi. Daga nan sai ga wani mutum mai suna Ɗanlami, dogo ne, kyakkyawan jarumi, ya nufo gurinta yana taƙama da jarumtakarsa, ya nufo wajenta. Abida, kina da kyau kamar taurari, ni kuma ina da ƙarfi kamar zaki. Ina so ki amince mu yi aure tare, ni kuma zan kiyaye ki a koyaushe. Murmushi Abida ta yi sannan ta ce, duk wannan ba shi ne abin da nake so ba, ƙarfi kaɗai baya samar da ƙauna. Ina fatan za ka nemi wadda ta dace da kai, Ɗanlami. Har dare ya yi, maza da yawa suna ta zuwa wajenta domin farautar zuciyarta, amma sam Abida koyaushe maganarta ɗaya ce, ta daraja kirkinta da tawali'unta da kuma ƙauna. Ba ta buƙatar kowace dukiya domin bajinta. Biki ya ƙare, Abida ta dawo gida, ta gamsu, tana jiran wanda zai so ta da gaskiya.
Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa, ku yi min sharing da comment da like a dukkanin bidiyoyin da nake ɗorawa. Ana cikin haka sai wani matashin manomi mai suna Sani ya leƙo daga nesa da garin. Sani bai kai Malam Bello arziki ba, ballantana Ɗanlami, amma ya shahara da ƙwazonsa da tausasawar zuciya. Ya dinga taimakon mutanen gari ba tare da ya yi tsammanin samun komai daga gare su ba. Ya shahara sosai har ta kai ga Abida ta san shi. Tun daga nesa take kallo shi a duk lokacin da ya shigo cikin garin. Duk da haka bai taɓa kusantar Abida ba, don ya daɗe yana son ta, amma sai ya bar abin a cikin ransa. Ya san cewa mace mai kyau mai kirki kamar Abida ba ta buƙatar dukkanin wata gwaninta. Amma wata rana ƙaddara ta haɗa su. Mahaifiyar Abida ta wayi gari da wata rashin lafiya, kuma tana buƙatar taimako domin kula da mahaifiyarta da kuma aikin gona. Da Sani ya ji labarin rashin lafiyar Hajiya Safiya, sai ya ba wa Abida taimako. Da farko Abida ta haƙura da karɓar taimakonsa. Ka riga ka yi aiki tuƙuru a gonarka Sani, ba zan iya baka wani tarin aikin daga gare mu ba. Amma Sani ya yi murmushi ya amsa da cewa, na yi farin cikin taimaka miki Abida, mahaifiyarki ta kasance mutuniyar kirki mai yi min alheri, kuma daidai ne yanzu in rama mata wannan alherin. Godiya ta yi sosai inda suka haɗa hannu da ƙarfe suka ci gaba da yin aiki tuƙuru tsakaninta da Sani, yayin da suka ƙara zama tare. Abida ta fara lura da halayensa da tawali'unsa da kuma kirkinsa da haƙurinsa da son taimakawa dukkanin wani mai neman taimako. Ba kamar sauran maza da suka yi ƙoƙarin burge ta ba. Sani bai taɓa yin fariya ko wulaƙanta wani ba, aiki kawai ya yi da ƙarfinsa da kuma aljihunsa. Kwanaki sun koma makonni, ba da jimawa ba Abida ta fahimci zuciyarta ta fara son Sani. Wata rana da yamma bayan sun gama aikinsu na rana, Abida ta zauna a gefen Sani a ƙarƙashin inuwar bishiya tana kallon faɗuwar rana a filayen. Ta ce, Sani, a hankali ka nuna min alheri fiye da yadda zan iya nema, ba don komai ba sai don kirkinka. Sani ya kalle ta cike da mamaki. Abida, ni dai manomi ne, ba ni da wani ƙarfin da zaki so ni, sai dai zan baki dukkanin kulawa a dukkanin abin da kike so. Abida ta yi murmushi, idanunta suka lumshe, abin da take so kenan ta ji daga mai santa, wanda yake son ya zauna da ita ba don komai ba sai don tsoron Allahnsa. Zuciyar Sani ta harba da farin ciki ganin cewa Abida, matar da ya daɗe yana sha'awar ya aura, yau gashi sun samu jituwa. Tun daga wannan rana gabaki ɗayan ƙauye ya ɗauka da cewa Abida da Sani sun zama masoya. Lokacin da Sani ya nemi auren Abida, duk gari ya cika da murna. Da yawa mutanen da suka yi ƙoƙarin zuwa domin ganin sun mallake ta sun yi mamaki, amma sun kasa Musa cewa Sani ya dace da ita. Soyayyar da yake yi wa Abida gaskiya ce kuma mai tsantsar tsafta, kowa ya san suna son juna. Biki ya kasance babban biki cike da jarumta, kowa ya zo an yi kaɗe-kaɗe da raye-raye. Jama'ar gari sun taru domin karrama ma'auratan. Har Malam Bello da Ɗanlami sun halarci wannan biki kuma sun yi addu'a. Abida ta sa kayanta masu kyau sosai, sannan ta yi adonta na alfarma. Ita da Sani sun nuna wa duniya cewa lallai soyayya ta gaskiya ba a dukiya take ba. Shekaru suna tafiya, Abida da Sani sun yi rayuwa mai daɗi tare. Suna da ‘'ya'ya da suka taso cikin soyayya da jin daɗin iyayensu. Suka ci gaba da kyautata wa mutane a ƙauyen, ba don komai ba sai don su nuna wa mutane cewa lallai shi taimako ba sai kana da dukiya ba. Don haka a gidan Dabo, kyawun Abida ya zama alamar wani abu mafi girma da ƙauna da tawali'u da fahimtar juna. Lallai gaskiya ta fi dukiya, kuma soyayya ba a dukiya da jarumta take ba, a zuciya take.